Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu, kashi na 12 na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halima ke karanto muku. Ganin dai ba wanda zai taimaka mata, ta juya don ta ga inda ta jefar da wayarta. Can nesa ta gano ta. Da ƙyar ta miƙa hannu wanda bata ji ciwo da shi ba ta ja wayar. Wani azafaffen zafi da raɗaɗi ta ji a hannunta, aikuwa ta fasa ihu tana faɗin, "Khadija, Hassana." Kiransu take yi iya ƙarfinta. Khadija da ke cajin ta ji ihun momi daga ɗaki. Banza ta da ita, ta ci gaba da lamarinta. Jin ta ƙara kiranta, ta ajiye wayar tana kumbura baki. Ɗakin ta rufa tana cewa, "Ke momi, ba dama mutum ya zauna sai ki takura mishi." Kanta ta kutsa ciki, aikowa ta ga momi ta yi rashe-rashe a ƙasa. Da sauri ta karasa ta ce, "Momi, me ya faru da ke?" "Zamewa na yi. Zamewa ne na faɗi, kira mini yaya Aminu." Momi ta ce, "Khadija, na karya a kafan nan ta fa. Maza ki kira shi dan Allah." Fita Khadija ta yi guje ta nufi ɗakin Aminu, tana zuwa ko sallama babu ta banka ƙofar. A razana Aminu ya ji yana kallon ta. Tsaki ya ja ya ce, "Ke me haka kuma?" Bakinta yana rawa ta ce, "Ya ka zo, momi ta zame fa, ƙila ma ta karye." Da sauri ya miƙe ya ce, "Mu je." Fita ya ta bishiyar ɗakin momi, a zaune suka same ta sai juya kai take. Aminu ya ce, "Sannu momi, ya aka yi haka?" Momi ta ce, "Kama ni ɗan nan, ku kira mun mai gyara ko kuma ku kira mun babanku a waya." Kama ta suka yi ita da shi da Khadija, da kyar suka ɗora ta akan gado. Aminu ya ɗauki wayar momi ya kira family doctor ɗinsu. Bayani ya masa da cewa momi zai zo ya duba. Suna gama magana ya ajiye wayar. Momi ko siyar hannu take yi. Tana zara ido saboda tsabar azabar da take ji a jikinta. Su kuwa su Tani suna fita daga gidan momi, gidan su mama suka nufa. A hanya Tani ta ga kamar haske na bin tsayawa ta ce, "Mani, ka ga wani abu kamar hasken fitila." Juyawa idan ya ga abin da take faɗa mishi, Muhammad ne ya gani yana saka musu murmushi. Canza siffa ya so mai yare da kyakkyawan namiji. Mani ya ce, "Kai Tani, zo ki ga wannan mai layar zanen ɗin da muke gani a ƙauye ne." Da sauri Tani ta jiyo tana dariya ta ce, "La to Alƙur'an sai mun je wajensa. Ka san ina so nake yin layar zana ni ma. Ina so nake ɓacewa kamar yadda mai layar zana yake yi." Wajensa suka nufa tana ta surutu, shi kuwa Muhammad sai murmushi yake. Dan so yake nuna su daji da gaske yaran aljanu ne da su. Tunda ya ga suna son turanci da indiyanci, to zai sa suke yi. Wannan dai a cikin kariyar da zai ba su ne. Suna isowa wajen sa, Tani ta yi masa sallama. "Mai layar zana, kai ne a birni kuma? To sai kai ma ka kai mu gidanka mun gani. Kuma mun zo kuma nan muka zo mu da Manu wajen umman su daɗi." Murmushi ya saka musu ya amsa musu sallama ya ce, "Kaga Tani da Manu, jikokin mai gari." Dariya Tani ce ta ce, "Ya sun kana burge ni mai layar zana." "Lafiya lau muke, mai gari ma sai da muka yi waya da shi. Kuma ma ka san mai layar zana me?" Kallon su yake cike da burge ya ce, "A'a, sai kin faɗa Tani." Dariya ta kuma yi ta ce, "Idan muka koma kawai sai na yi wa Inna Lami mai ɗan wake wankan gishiri da barkono. Saboda mati ya je ya nuna su Bintalo lalata. To ni kuma Alƙur'an sai na ɗauki fansa, sai na mishi abin da zai bar ƙauyen nan." Muhammad ne ya ce, "Haba manya, gyaran wasa. Ai ba haka za a yi ba, ki yi haƙuri man tunda bai musu komai ba. Kuma kin ga Bintalo da Furera sun rama duk abin da yake son aikatawa." Za ta yi magana ya hura musu wani haske da ke hannun shi. Yana shigar suka kalli juna ita da Manu. Muhammad ya ce, "Yau ba turancin ne mutane na?" Tani ta yi dariya. Ta yi dariya ta ce, "Babu turanci." Dariya ya shi ma yana kallon su yadda suka fara ɓaɓɓako turanci. Barin su yayi suna ta turanci yana shan dariya abinsa. Sai daga ƙarshe ya dakatar da su ta hanyar tsira musu ido. Ya ce, "Yanzu to ina za ku je?" Duk da ya san inda za su je saboda ko da yaushe yana tare da su. Tani ta ce, "Gidan mama Abba za mu je, amma tun da ka zo fara kai mu gidanka." Muhammad ya ce, "A gidan mu akwai nisa, ku je gidan mama. Idan muka sake haɗuwa sai mu je da ku." Muhammad ya kama hannun Tani suka yi mishi sai an jima. Kafin masu jiyo su ƙara yin magana, ɓace ɓace ba su sake ganin shi ba. Dakta ne ya ƙaraso gidan su Momi, duba ta yi mata allurar kashe ciwo. Wajen ya so murza mata, aiko Momi ta ringa ihun azaba.
Tana cewa mugu cika min kafa ta, wannan ai ba magani ba ne, mugunta ce kawai za ka yi min. Ita ko Khadija sai dariya take wa Momi. Sasana ne suka shigo da gudu jin Momi na kururuwa. Ganin abin da yake faruwa su ma suka hau yin dariya. Usaina ta ce wallahi Momi ke raguwa ce. Don wannan abun har kike wani ihu, to ai ko ni ba zan yi haka ba, bari ki. Momi cikin jin zafi ta kwato fulo ta jefa mata. Ta ce shegiya ko daɗiya, wuce ki bani wuri. Duka ku tashi hake ma Khadija, ba na son ganin ku. Dariya Usaina ta ce gaskiya Momi baki da dauriya. Aminu ne ya kora su har Khadija suka bar ɗakin. Sai da ya murmula mata wajen sosai tukunna ya bar mata a wajen, sai haɗa gumi take yi. Aminu ne ya ce ranka ya daɗe, ai ina jin karaya ba karaya ba ce, ciwo ne dai kawai ko, amma ta bugu sosai fa. Sannan Hajiya. Godiya Aminu ya mai sosai bayan ya rubuta mishi magungunan da za ta yi amfani da shi. Zuwa ya siyo mata ya da ya kawo mata, ya tara har ta fito falo ma tana zaune tana wash wash. Tambayar ta ko akwai abin da take buƙata, ta ce babu, kawai da yunwa take ji. Tafiya ya kicin da sauri domin zubo mata shinkafa da miya. Lemo ya ɗauko mata yana faɗin Momi gashi ki ci sai ki kwanta, ni zan fita. Amsa ta ce Allah ya maka albarka. Murmushi ya sakar mata ya ce amin, na gode Momi. Ɗakin sa ya nufa ya kimtsa a gurguje. Ita ko Momi sai yara suka je take da suke mata dariya. Ta ce yanzu ba da Aminu ba sai dai in mutu ko ku babu ruwanku. Khadija ta ce kai Momi ki ci abincin ki kawai. Aminu ne ya fito ya musu sallama ya bar gidan. Momi ta ɗauko miya ta haɗa da shinkafar ta kai bakinta. Sai da ta gama zaunawa ta ji mugun gishiri da attaruwa ciki. Da sauri ta zubar tana buɗe baki ta ce Khadija me ya haka? Kashe mu kike sanyi da wannan irin abinci? Wato na baki abinci ki dan gyara kafin na fito shine kika zuba gishiri da attarugu ko? Wannan ai hauka ne. Khadija ta san girkin ta ta yi mai daɗi ta ce ai dama na san haka zaki faɗa. Dama mutum sai ya miki abu amma sai ki kushe masa. Shi yasa bana son ko leƙawa idan kina girki. Tunda idan na yi ma cewa kike yi babu daɗi. Yan saboda Allah me ya laifin miyar nan kike cewa ban iya ba. Mummy da azabar yaji ya dame ta ba san lokacin ma da ta miƙe ba, ta manta da zafin ciwo. Tafiya ce ta ɗauko ruwa tana kwankwada. Da ta zube mata ba kankara ta samu tana gogawa a wajen saboda zafin ya tafi. Sai da ta ɗan ji sauƙi tukunna ta dawo falon ta samu Khadija. Ta miƙe kafa. Cewa ta yau sai kin cinye wannan shinkafa ina kallon ki. Dariya Khadija ce ta ce to ba ni amsa ce ta kare miya yanda za ta ji daɗin ci. Mummy kuma ta ɗauko cajar waya ta tsara ta. Khadija bismillah ta yi ta zuba abincin a bakinta. Sai da ta zuwa ɗewa aiko azabar yaji yana ta. Za ta zubar Momi ta ce sai kin cinye ba dai kin ce yayi daɗi ba. Kuka Khadija ta riƙa yi tana haɗiyar abincin. Ga yaji ga gishiri da magi komai har cikin kwakwalwarta. Tana gama cinyewa cikin ta ya murɗa. A waje ta yi toilet ɗin gidan. Nan da nan cikin ta ya hautsi ne aikuwa ta fara zuga zawo. Dariya sa Hassana suka riƙa mata. Momi ta ce kuma sai kun ci dan ubanku. Har kafin ta karasa maganar ta tuni suka kwasa a guje suka bar gidan. Su Tani da haka suka zama turawan ƙarfi da yaji. Duk wanda ya musu magana sai dai su ba shi amsa da turanci. Wannan lamarin ba ƙaramin nishaɗi yake saka yin gidan ba. Musamman Khalifa da ya maida su kayan dariyarsa. Momi kuwa sai da ta kwana 3 tukunna ta ji sauƙi. Khadija sai da ta ziyarci asibiti saboda yadda cikinta ya lalace. Su kuwa su yan biyu babu ruwansu sai dariya suke yi suna kiran Khadija da mai zawo. A kwana tashi yau da saura kwana ɗaya su Tani su koma ƙauye. Na haka Aminu ya shirya zai kai su wajen wasa da kuma yi musu sayayya zuwa gida. Da yamma ya shirya ya fito da motar da zai kai su yawo. Ciki ya shiga da sallamarsa amsa masa suka yi, dama shi suke jira. Kayansu da suka ce na sallah ne shi suka saka, an sha gilas. Ga wannan takalmin da suka nace wa tun a ƙauye. Umma ce ta fama su canja amma sun ki yarda sai hakura ce ta basu. Dariya Aminu ya ce wow, amma kin ga yadda kuka yi kyau kuwa? Shi ma da ɗan turancin da suke yi ya musu. Dariya suka yi, Tani ta bayar musu da turanci ta ce na gode kuwa. Dama mun san mun yi kyau shi ya sa muka yi wannan shiga. Ita dai Umma ba ta son su fara wannan turancin nasu sai sun dawo ta musu. Suka tafi wajen mai gadi shi ma suka yi mushi turanci. Ya turanci Tani take ce mai za su je kasuwa ta to mai goron da ta manta.
Shi dai dariya yake musu ya ce to. Aminu ne ya zo ya ja su ya ce baba ka ƙyale wayannan. Yanzu sai su ɓata maka lokaci. Buɗe musu motar ya suka shiga. Suna ɗagawa mai gadi hannu sun tafi kasuwa. A motar ma dai turancin suka ta yi Manu da Tani. Aminu ganin abin ya fi ƙarfinsa ya saka waƙa, hakan ne yasa suka yi shiru. Wajen wasa ya fara kai su. Tani ta juya don ta yi wa Aminu magana, idanuwanta ne suka sauka akan Suwaiba, ta yi tagumi. Da ƙarfi ta ce, "Suwaiba 'yar gayu," tana dariya. Da sauri Suwaiba ta jiyo jin muryar Tani kamar daga sama. Tani ta gani a gabanta tana dariya ita da Manu. Miƙewa ce ta ce, "My baby girl, ke ce ina kika shiga nake kiran wayar yayanki amma ba ta shiga. Zo nan na ganki kin ji?" Tani ta kama hannun Manu ta ce, "Manu, kaga jikar Ladi bushe bushe, ita ce Suwaiba 'yar gayu. Mu je mu ganta." Da gudu suka yi wajenta suna cewa, "Sannu sun kuma miya 'yar gayu, jikar Ladi bushe bushe. Ke ma ashe kina zuwa nan?" Kallon ta Suwaiba ta yi gani yadda ta ƙara kyau da girma. Murmushi ta sakar mata wanda yake nuna tsananin ƙaunar da take mata. Ta ce, "Baby girl, babu ko ɗan oyoyo ma?" Tani ta gane me take nufi da oyo ɗinta. Ta ce, "To oyoyo sun kume miya." Ta buɗe mata hannu ta ce, "Zo nan." Ƙarasowa ta ta shige jikinta tana dariya. Suwaiba lumshe ido ta tana sauke ajiyar zuciya, gani yanzu Tani ta soma kula ta. Ɗago ta ta ce, "Baby, ina ne gidanku? Ina so nake zuwa ina ganin ki." Tani ta ce, "Gidanmu yana can ƙauye, mun zo gidan su umman daɗi ne hutu. Kuma gobe za mu koma garinmu can wajen su iyati da mai gari." Cikin tsananin damuwa Suwaiba ta ce, "Da gaske za ki koma ƙauyen ku baby? To za ki bani namba ta mai gari don mu riƙa yin zumunci ko?" Tani ta sama ta je tana murna ta ce, "Gaskiya kuwa zan baki." Ita dai Suwaiba da bata san me turancin Tani yake nufi ba. Dariya ce ta ce, "Haba baby, mai garin ne kuma nonsense." Tani fari ta da ido ta ci gaba da yi wa Suwaiba turanci. Ita ko sai dariya take yi. Aminu ne ya hango su, ganin Suwaiba na dariya ya murmushi. Ya ce, "Yanzu haka turancin nan Tani take mata." Tsaki ya ja ya ce, "Ni wannan manyan mata hankali na bai kwanta da ita ba. Bari na je na ko me take faɗa musu." Ƙarasawa ya wajen su ya ce, "Ƙanwata, me kuke yi a nan?" Tani ta ce, "Mun zo wajen sun kuma miya ne, wai ta ce za ta ke zuwa garinmu. Kuma wai na bata lambar mai gari." Aminu ne ya haɗe ya ce, "To ina ma za ta samu lambar shi? Ko ni ba ni da lambar shi." So ba ta sun koyar da kai tana share hawaye rabuwa da Tani. Ita dai Allah ya gani tana tsananin ƙaunar Tani, amma kuma za ta tafi ta barta. Gashi ba ta da waya bare ta riƙa kiranta. A hankali ta ce, "Dan Allah yayan mu ka yi haƙuri, ina son ƙawance na da Tani ne. Tana da wayo ga kuma saka mutum nishaɗi da farin ciki. Ban taɓa haɗuwa da mutum lokaci ɗaya da ya burge ni kamar Tani ba. Dan Allah kar ka hana ni lambar mai gari. Zan ke kiranta ne muke gaisawa. Idan suka zo nan kuma sai na riƙa ganin ta." Ta shiru tana da ka Aminu yana ta lambar mai gari. Aminu jiya ta bashi tausayi jin yadda murya take rawa alamar kuka take sanyi. Ya san ta ni in dai ka zauna da ita sai ta shiga ranka. Cewa ya to shikenan. Idan mun je zan turo miki, na bar wayar a gida wadda take da lambar tashi. Farin ciki ne ya kama Suwaiba ta ce, "Na gode sosai ya amma Allah ya bar zumunci." Mikewa ce sai ta kama hannunta ne kallon Aminu ta ce, "Please za ka bani a ranta mu je na yi mata tsaraba." Aminu jiya ba zai iya hana ta ba ganin yadda take nan nan da ta ne. Ya ce, "To ku je amma kafa ku jima saboda yamma ta yi." Godiya ta mishi ta kama hannunta ne ta ce, "Zo mu je inda kayan wasa suke." Tani ce ta ce, "Da wani za mu je?" Suwaiba ta ce, "To ba matsala, taho mu je." Hannunsu ta kama suka jera har cikin wani babban supermarket. Wajen kayan sakawa ta nufa. Ta ce, "Zo ki zaɓa wanda kike so ke da Manu." Tani murna suke suka fara zaɓar kaya, sai da suka ɗauki kala biyar kowannensu. Tukunna suka dawo wajen kayan kwalliya. Ai kuwa Tani ta rinka ihun murna tana cewa, "Yauwa, wannan jan bakin shi nake so. Wannan jagirar ita ma ta yi mun." Haka ta riƙa lodo kayan kwalliya. Ita dai Suwaiba dariya take mata, kuma duk abin da ce tana so to sai an ɗauko mata komai tsada shi. Sai da suka zaɓi duk abin da ransu yake so tukunna suka nufi inda ake biyan kuɗi. Katinta ta ba da, kallonta ya ce, "Yajiya, kuɗinki 150,000." Suwaiba na murmushin farin ciki ta ce, "Ba komai, ka ɗauka ko ma nawa ne." Jin an yi turanci ai kuwa ta ni Ta tafa ita ma ta fara yi ita da Manu. Mutumin ne ya saki baki kawai yana kallon yadda suke yi. Ai kuwa dai Tani ta ba 'yan wajen nan dariya ga baki ɗaya, domin har tafiya ka riƙa mata. So ba kuwa riƙe ciki ce ta ce, "Baby, shikenan, turancin ya isa haka, mu je dan Allah." Haka suka kinkimo kayanta suka wuce. Mai tsaron shago shi kansa sai da ya gama dariyarsa ya ce, "Wannan yarinya akwai ki da abin dariya. Irin wannan kalar turanci haka." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.